A taƙaice, a Imam, Allah saka mishi da alkhairi, ya zaɓi babban topic, babban maudu'i wanda duk a nan kowane mu yana buƙatar shi. Maudu'in kuma a nan shine ladubban addu'a. Mun ji cikin wannan ladubban addu'a, liman ya kawo ladabin addu'a da yadda ya kamata ka roƙi Allah, tun kama ga ka ƙanƙantar da kanka ga Allah, ka nuna kai ba kowa ba ne a gaban Allah, ka yi fadanci wa Allah, ka roƙi Allah istighfari. Wannan idan kawwa Allah shi, kamar da ya zo a cikin wani hadisi, ya ce ya kamata a karɓa maka, Annabi sallallahu alaihi wasallam. Don haka cikin ladubban addu'a ka yi istighfari, ka ƙanƙantar da kanka da Allah Maɗaukakin sarki. Bayan malam ya kawo wannan, muka ji kuma wurare da lokutan da ake karɓa addu'a. Mun ji irin lokacin da ake yin huɗuba, in an gama huɗuba, da tsakanin kiran sallah da iƙama, da lokacin da ruwan sama yake sauka, da lokacin da mutum yake a cikin masallaci, da lokacin da mutum yake a cikin masallacin Manzo sallallahu alaihi wasallam. Duka lokuta ne da ake karɓar addu'a. In ruwan sama na sauka, ka roƙi Allah Maɗaukakin sarki, lokaci ne wanda Allah zai karɓi addu'a. A ƙarshe muka ji liman ya ce babban dalilin da yasa ya kawo wannan maudu'i shine saboda mun ji a jiya wannan ƙasa tamu ta Najeriya ta cika shekara 60. Shekara 60 nan da ta cika, akwai matsaloli, duk da cewa akwai nasarori da yawa da aka samu a wannan ƙasar. Amma still dai mu 'yan Najeriya musulmi muna buƙatar mu koma ma Allah, mu koma ma Allah da neman gafara akan laifuffukan da muka yi. Mu koma ma Allah, mu yi fadanci wa Allah, mu roƙe shi gafara akan waɗannan matsaloli da muke ciki. Muna cikin matsala ta rashin security, ta tashin hankali. Muna cikin matsala ta fatara da talauci. Muna cikin matsala ta halin ƙaƙa nike yi. Don haka wannan duka idan muka koma ma Allah da istighfari, sai Allah ya yaye muna. Duk ƙasashen da kuke gani sun ci gaba, ba mai wuya ba ne wajen Allah Maɗaukakin sarki yau a waye gari a ce yau Najeriya ta fi ƙasar Dubai, yau Najeriya ta fi America, yau Najeriya ta fi Saudiya. Mai sauƙi ne ga Allah. Me Annabi Nuhu, shugaban masu da'awa, ya gaya ma mutane? Ya ce, "Faƙultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara. Yursilis sama'a alaikum midrara wa yumdidkum bi amwalin wa banina wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara ma lakum la tarjuna lillahi waqara." Yace ni ga musu ku roƙi Allah gafara. Haƙiƙa Allah mai karɓar gafara ne duk laifin da ka yi. Wallahi ko sun kai yawan laifinka, ko ya kai tsololuwar sama, ka roƙi Allah, Allah Maɗaukakin sarki cikin hadisul qudusi ya ce wallahi zan gafarta maka. Babu abin da ya buwaye Allah. Annabi Nuhu yake cewa ku roƙi Allah gafara, haƙiƙa shi mai karɓar gafara ne, mai yawan gafara ne. Kuma in kuka roƙi Allah ƙari da daɗi, sai ya sauko muku ruwan sama, kuma ruwan sama ba ‘yan yayyafi ba, midiraran ruwa masu kwarara su shiga a samu arziki fala-fala. Kuma ba fa ruwa ba kawai, wa yumdidkum bi amwalin, Allah ya daɗa muku da dukiya, wa banina, Allah ya baku ƴaƴa, da duk dukiyar da ka samu in baka da ɗa kana da sauran ragowa. Annabin Allah, Annabi Zakariya, annabin Allah, har ya tsufa ya kai shekara 120 amma bai da ɗa. Ya ce, "Rabbi la tazarni fardan wa anta khairul warisin." Ya Allah, kada ka banni bakarare, ka banni ni kaɗai, ya Allah, kai ne mafificin masu gadarwa, ya Allah ka bani ɗa. Kaf ha ya ain sad. ذكر رحمة ربك عبده زكريا إذ نادى ربه نداء خفيا قال رب إني وهن العظم مني واشتعل الرأس شيبا ولم أكن بدعائك ربي شقيا وإني خفت الموالي من ورائي وكانت امرأتي عاقرا فهب لي من لدنك وليا يرثني ويرث من آل يعقوب واجعله ربي رضيا. يا زكريا إنا نبشرك بغلام اسمه يحيى لم نجعل له من قبل سميا. Don haka Annabi Zakariya fa ya kai wannan, amma sai da ya roƙi Allah ya ce, "Ya Allah, ka bani ɗa." To don haka Annabi Nuhu ya ce in kun ka ci gaba da istighfari, sai Allah ya baku ‘ya'ya. Wa yaj'al lakum jannatin, Allah ya sanya muku maremarin ne. Wa yaj'al lakum anhara, gulaben ku ya zama ana ba a tsayar ruwa.
Don haka jama'a, mu koma ma Allah ga istighfari, mu koma ma Allah ga addu'a. Wannan tsanani da muke ciki, idan muka koma ma Allah muka ce, "Ya Allah, mun tuba," sai Allah ya yi muna. Ba mu ne farau ba, haka mu ba mu ne ƙarshe ba. Mu koma ma Allah, Allah yana son mu koma mashi. Allah yana farin ciki idan bawa ya koma mashi. Kai, idan ma mutane ba su istighfari, sai Allah ya halaka su ya kawo wasu masu istighfari. Allah ya ba mu ikon koma ma Allah. Allah ka karɓa mana addu'a. Allah ka wannan huɗuba da aka yi, Allah sa albarka cikin ta, Allah ya ba mu ikon dabbakar da ita. Subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.